تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Laraba, 3 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan Maris, shekara 2024 miladiya. To, har yau dai Allah zai ci gaba da muna bayanin abubuwan da ke mutum zai fita daga kuncin rayuwar duniya na ƙoƙarin makice-makicen da ake wa mutum. Jiya dai ya ce muna aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. A gurguje jiya muna cewa qur'an al-fajr a wurin Malik yana ganin salatul sallah asuba ita ce salatul wusta, wanda Allah ke cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta. Wannan salatul wusta ɗin nan, wurin Malik yana ganin a cikin maganganun da ya tattara na hadisai da abubuwa da aka rawaito, shine ya ce huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalik, abin da ya fi so shine salatul asuba. Abu Huraira ya rawaito, wanda Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-saff al-awwal, da mutane sun san wani irin lada yake tattare da kiran sallah da kuma sahu na farko, thumma lam yajidu illa yastahimu alaihi istahamu, sannan ba samu wani sarari ba wurin samun yin kiran sallah ko wani sarari wurin yin samun sahu na farko, da sun sani, sannan ba samu wannan sai dai an yi ƙuri'a, to wallahi da sai an yi ƙuri'a, da sai an yi ƙuri'a ga wanda zai kiran sallah, da sai an yi ƙuri'a ga wanda zai zama sahun farko, da sun sani. Walau ya'lamuna ma fi tahjir lastabaqu ilayhi. At-tahjir shine yin sallah farkon lokacinta. Da mutane sun san meye abin da ke cikin yin sallah cikin farkon lokacinta, tahjir, lastabaqu ilayhi, da su yi gaggawa suna rigangaya zuwa gare shi. Kun ga shi sa ba a son jinkirta sallah. Aikin da Allah ya fi so cikin ibada, yin sallah cikin farkon lokacinta. Shi yasa malamai suka ce mutumin da ya sallah cikin farkon lokacinta ya fi falala akan wanda ya sallah a tsakiya ko ƙarshen lokacin muhtarinta amma cikin jama'a. Wannan fikihu yana da muhimmanci game da wanda ke zaune cikin mutanen da ke jinkirta sallah. Zawali ya yi dai, in dai sallah ta wuce ƙarfe 1, ai an daɗe, an daɗe. To in har haka ne, gara mutum ya gaggawa ya sallah daga wato zawali, daga ɗan jinkirtawa za a yi mutane su taru. Magariba haka, magariba na yi masu jinkirta sallah magariba har lokacin lalurin ta shigo, shi ma wannan kuskure ne. In mutum na cikin irin mutane, musu wa'azi, amma yin sallah shi kaɗai ma har yafi akan mutum sai ana jinkirta at-tahjir. Walau ya'lamuna ma fil atama wa fi subhi la'atawhuma walau habwan. Da kuma mutane sun san meye a cikin sallan isha'i da kuma sallan asuba, da sun zo ko da suna jan gindi, ko da mutum na jan gindi bai lafiya, sai dai da ya zo musu wannan sallah da mutane su samu ne. Kuma an ci athqalu salati ala munafiqin salatul isha wal salatul fajr. Ita ce salloli guda biyu da suka fi nauyi akan munafiki. Allah ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala yura'una nas. To sallar da tafi nauyi shine sallar isha'i da wannan sallar a wannan. To yau Allah ya ce mana wa minal laili, Domin da aka ce wa aqimis salata liduluki shamsi, an ce annabi wa ummatuhu, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, yani wa min al-layli fatahajjad fasalli bihi, ay bil Qur'an, fihi istikhdam fi qawlihi Qur'an al-fajr, ذكره أولا بمعنى الصبح وأعاد عليه الضمير بمعنى القرآن الكتاب المنزل. وتذكر ومن الليل فتهجد به, كي تهجد، تهجد يعني ka ba da ƙarfinka da juhudinka wajen yin sallan dare, amma me nafilatan laka, nafila ce gare ka. Nafilatan ay faridatan za'idatan laka duna ummataka, wannan farilla ne a wurinka. Wato kai nan nafila bi ma'ana lughatan za'id, abu ne ƙari akan wajibcin al'umma, amma ga al'umma ummatuka an ce wannan ba farilla ba ne, duna ummatik. Aw fadilatun ala salawat al-mafruda, ko falala ce akan sallolin da aka farlanta akan mutane. Asa an yab'athaka yuqimaka rabbuka fil akhirati maqaman mahmuda. Ana fata Allah zai tada kai, Ubangijinka zai tada kai a ran tashin kiyama maqaman mahmuda, wani matsayi mahmudan wanda ake godewa. Yahmaduka fihi al-awwaluna wal akhirun, dukkan talikai na farko da na ƙarshe duk za su gode maka a wannan matsayin. Wa huwa maqamu shafa'a, shine wannan matsayin da shafa'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi fi fasl al-qada, domin ko a zo a yanke hukunci a yi hisabi. Haythu yuzhiru Allahu fadlaka, inda Allah zai nuna falalaka ala jami'il nas, akan dukkan talikan mutane, bila muqarana, ba wanda ake iya kwatantawa da kai ma ahad minhum a wannan. Wad'u ba'da salawat, sannan kuma bayan sallah ana so kai addu'a. To nan kafin mu je addu'a da zaka yi bayan kai sallah, wannan matsayi da za a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin mu je shi ya kamata mu yi salatul mar'a. Ita mace fa sallanta. To Abdullah bin Umar ya rawaito annabi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha, wa salatuha fi makhda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. Rawahu Abu Dawud. Wato mace ta yi sallah fi baitiha a gidanta, gida tana da gida, ya fi mata da ta yi sallah fi hujratiha akan, wato ta yi sallah a ɗakinta ya fi mata akan hujra, wato ta yi can ƙuryar ɗaki ya fi akan cikin ɗakin. Wal makhda afdal min salatiha fi baitiha, sannan ya mata a ƙuryar ɗaki ya fi da a gidanta. Wato kullum mace take nisa daga mutane, daga jama'a, sallata ta fi falala domin tsakaninta da Allah ne. Amma Malik ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha. Aisha ta rasu hijira tana shekara, wato hijira shekara 58, wato ma'anar shi kenan Aisha ta rayu shekara 48 bayan ƙauren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka cikin wayannan shekaru 48 ɗin nan ta ga abin da ya faru. Shine Malik ya rawaito yake cewa annaha qalat, me tace? Law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ahdatha an-nisa, da manzo ya riske abin da mata suka kirkiro bayan shi, lamana'ahunna almasajida kama muni'ahu nisa'u bani Isra'il. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske mata abin da suka kirkiro bayan shi, da an hana su zuwa masallaci gaba ɗaya, kamar yadda aka hana matan bani Isra'il zuwa wurin ibadan bani Isra'il. Qala Yahya bin Sa'id fa qultu li Amra, Amra mai turaito hadisin nan, awa muni'a nisa'u bani Isra'il masajid? Qalat na'am, an hana su. Har yau ko su yanzu abin da suka yi, sun yi irin kamar yadda muke yi wa musulmi, mu keɓe mata daban maza daban. Yanzu bani Isra'il matansu ba su haɗuwa da maza a synagogue.
An raba Bani Isra'il. Aisha radiyallahu anha inda ta san manzon Allah alaihi salatu wassalam a cinyanta ya rasu, kuma duk yadda mutum yake da ƙiyayya da gaba, ya san inda Allah zai zaɓa ya ɗauki ran annabin shi na ƙarshe, ya san wurin nan ba wurin wasa ba ne, ko ba haka ba? Saboda haka mai ƙiyayya da Aisha ya hankuri, ya ji da kanshi tukunna kafin ya ji da wani. Ka ji da kanka, ka ga yadda za ka ƙare lafiya kafin ka ji da wani. Wannan baiwa Allah, Allah ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, saboda haka bai kamata a sa maka gilli game da bayan Allah ba, a sa ma ƙiyayya don me? Li futamid duniya, futamud duniya. Rikicin da ya samu tsakanin sahabbai ba kan la ilaha illallah ba ne sam. Ma sulla saiful islam aw la qa'ida diniya, sai siyasa. Yakin da aka yi tsakanin sahabbai sam ba na maganar la ilaha illallah. Dukansu suna kan tauhidi duka, ba kan maganar sallah, azumi, hajji ko wani rukun min arkani islam ba ne gaba ɗaya. Duka maganar wa zai zama shugaba bayan ƙauran Annabi Muhammad, waye zai zama shugaba, shine kawai, shine kawai. To yaushe kai yau za ka ɓata aƙidarka, ka ɓata addininka, ka ɓata rayuwarka domin ma kusan wani abu? In ya zama kullum rayuwarka kai kullum cikin baƙin ciki kake, kullum cikin jin haushin mutanen da ba za ka taɓa warkewa daga barin jin haushinsu ba. Domin wanda ya riga ka ya yi gaba, na gaba ya yi me? In kai ta jin haushin shi, kai ka wahala. Shi yasa mai hasada shi ke wahala, ba wanda ake ma hasadan ba. Shi mai hasadan shi ke wahala, domin da ya ji maganan nan sai ka ji zuciyar shi ta buga. To shi kuma wancan yana can zuciyar shi kwance. Kana jin haushin abin da ba zai warke ba. Don Allah ku bar wannan, ba ɗabi'a ba ce. Yugrasu, ana shuka musu ne ƙiyayyar. Amma kullu mauludin yuladu alal fitra, shuka mishi ake yi. To muna fata su bari. To Aisha take cewa ku mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga yanda kuke zuwa masallaci, da zai ce kawai ku aje masallacin ma, domin sallah gida ya fi muku alheri. Wannan ana maganar sahabiyat, lokacin sahabai wanda suka rage mata, wattabi'iyat kuma da tabi'ai mata ake magana. To yau Aisha radiyallahu anha da ta ga matan nan namu, matan TikTok, ya magana? Mata su ta tururuwa zuwa masallaci ba tare da kula da ƙawa'id, ƙa'idan zuwa masallaci ba, yana da ƙa'ida. Domin me? Allah ne ya ce muku wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Umurnin Allah ne daga sab'a samawa cikin Qur'ani, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna cikin gidajenku, kar ku yi tabarruj, kar ku fito da abubuwa mafatin, duk wani abu da kika san mace za a yi sha'awan shi, kar ki fito da shi wani ya gani, ko ku san wani abu ba. Mace ta fi kowa sanin me mafatin, mace ta fi kowa sanin me za ta bayyana shi a yi sha'awata. Ta fi kowa sani, ko muryarta ne za ta karya, ko wani rangwada ne na tafiya, ko wani abubuwa ne, duk mace ta sani. Domin haka Allah yi, kamar yadda yaro ba a koya man shan nono, haka mace ta san abin da za ta yi don ta ja hankalin maza, ta sani. Saboda haka mace kake wani abu wanda za ki ja hankalin maza, wannan haramun ne. To Allah ya ce wa aqimna salata wa atina zakat. Bayan ya ce wa qarna fi buyutikunna, ce wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Bayan ce ku zauna, sai ka ce aqimna sala a cikin gidajenku. Shi yasa sallan mace a gidanta, tunda Allah take bautawa, ta yi a gida ya fi mata falala akan ta fita.
Ta je masallaci. Amma har in ta ji sha'awa tana so ta je masallaci, ga dawabit, ga abubuwan da za ta kula da shi na wani: kar ta sa turare, kar da kuma ta haɗu da namiji inda namiji ma zai ga ta yi sha'awa, domin in kin arra da kanki namiji ya sha'awa, ke ce kike da laifi. Kuma maimakon ki taimaka wa al'umma musulmai, ki kawo tsafta a cikin al'umma, fitanki ya zama musiba ga mutum. Annabi a wani hadisi, al-mar'atu aura, idza kharajat istashrafaha shaytan. Mace al'aura ce, in ta fito waje istashrafaha shaytan, shaytan zai mai da ita mace mai daraja, mata mai daraja. Shi yasa duk yanda take ganin kanta kuma ba ta da kyau, in dai ta fito to wani zai ga kyau. Shaidan sai ya zayyana ma maza cewa wannan mata mai kyau ce. To ashe ku zauna gidajen ku ne, muna gaya muku abin da yake yafi falala gare ku, yafi falala ga al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yin sallah gidanku yafi alheri. To wai suke cewa to ai muna zuwa tarawih ne domin wallahi ba za mu iya karanta Qur'ani ba, ba za mu iya ji ba. To shine zan kawo muku maganan Malik. Malik me ya ce? Malik ya ruwaito a Muwatta da Sahih Bukhari, shi ma mu'allaq, babu imamati al-abd wal maula. Yace wa kanat Aishatu ya ummuha abduha Zakwan min al-mushaf. Malik kuma ya ruwaito shi daga Hisham an abihi anna Zakwan Aba Amr wa kana abdan li Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'ataqathu min an duburin minha, kana yaqumu yaqra'u laha fi Ramadan. Tana da bawa Zakwan, sai ya shiga gaba, bawanta ne an dubur, ya ɗauki mushaf don bai haddace Kur'anin ba, sai ɗauki Kur'ani mushaf yana karantawa. Shi yasa a Mudawwana Malik ya ce, wa qala Malik la ba'sa bi qiyam al-imam bin nas fi Ramadan fil mushaf. Babu laifi liman wanda yake limanci a sallar Ramadan ya ɗauki mushaf yana karantawa. Wannan duk don sauƙin nafila, amma farilla bai halatta. Ashe kenan yanzu matanmu da ke gida, ko baki haddace Qur'ani ba, za ki iya karatu da mushaf. Ki zauna a gidanki a cikin ƙuryar ɗakin ki, ki ɗauki mushaf kina karatu. In kin ƙara sura, ki samu wani dogon teburi kawai kina kin karanta. In za ki yi sujada, ki aje shi a gefe, ki yi ruku'in ki, ku yi sujada, kin taso kuma ki ɗauko shi ki ci gaba da karatu. Ya fi miki falala da ki je ki sallah bayan Sheikh Sudais a Makka. Tarawih amma fa banda farilla, domin ko a Makka an ce farilla ce ba nafila ba, domin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi shin yin sallah a cikin Masjid Nabawi ko a gida wani fala, yake tambaye mai tambaya ce baka ga kusan ɗaki na da rauda ba? Yace eh. Yace to yin sallah a cikin ɗaki na fi mun falala akan in je rauda. Sallallahu alaihi. Nafila a gida ke son ta, har mazan ma a gida ke so. Ba ku ganin cikin risala ma cewa yin ma tarawih a gida, wanda yake yana da azm, yana da ƙarfin zuciya, zai iya yafi akan yi a masallaci, sai dai ana tsoron kuma rashin zuwa shi masallaci, masallaci zai zama ba mutane. Abin da sa nake gaya muku wannan, muna so don Allah mu yi ibada ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutu zakah. Mukhlisin, mukhlisin. In kai ibada mai kyau da ikhlasi, sai dan take kai ka ci nasara, Allah zai karɓe ta. Amma kai ibada don aji ko don a gani, man sama sama Allah bihi. Allah baya son shirki. Kuma cikin shirkul asghar wanda ya fi koyuwa alkhafi shine ya ce mutum ya tashi dan yana jin mutane ko suna ganin shi ya kyautata sallar shi. Sallah fa yake yi, Amma ya tsaya ya yi ta da inganci, makharijul huruf sun fito, ruku'i ya yi, istiwa'i ya daidaita, ya yi komai. Dan me? Allah ke bauta, amma ya ƙara gyara ta danwa dan wani na kallo. Sai Allah ya ce ban san sallah, je ka ba mai kallon. Wallahi mutane, in mun gyara ibadan mu, wallahi za ku ga duniyar nan ta canja gaba ɗaya. Na duba asalin ibadan ma, mun cika riya, mun cika a ce. Shi yasa gashi nan muna yin ta yawa amma ba ta da albarka. Domin me? Dan ba ikhlas. Saboda haka matan mu, don Allah ku tsaya gida ku yi sallah, ku yi sallah. Amma da take kusa da masallaci, tana jin masallaci, za ta iya bin shi a masallaci. Kun ga ita bata fito ba, domin mu tsarkake zukatanmu daga abun nan. Sannan kuma duk lokacin da kaga mata sun tsarkake kansu, to wannan al'umma mazanta suna da alheri kuma za su tsarkake kansu bi iznillahi. Allah ya shirye da mu. To da kuma Allah ya ce maqaman mahmuda, wannan matsayi wanda yake kowa na gode mishi. An ce matsayi ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya yi shafa'a domin a fara hisabi. Hadith Muslim ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana sayyid waladi Adam yawm al-qiyama, ni shugaban dan Adam, ni shugaban ƴaƴan Adam ran tashin kiyama. Wa awwalu man yunshaq anhu al-qabr, ni ne farkon wanda kabari zai tsage in fito. Wa awwalu shafin wa awwal mushaffa, kuma ni ne farkon wanda zan nemi a yi ceto, kuma mushaffa wanda ake neman ya yi mishi ceto, ya yi ceto, shi ne farko. Da ya ce awwal, ma'ana kenan akwai wa'yansu banda shi, amma shi ke farawa. Da ya ce awwal man tanshaqqu fil qabr, akwai mutane su ma za a buɗe musu. Shi yasa ya zo cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisi wanda Ibn Hibban da Bazzar ya fito, ya ce al-Qur'anu shafi'un mushaffa hamilun musaddiq ko musaddaq, man qaddamahu amamahu qadahu ila aljanna. Shi ma Qur'ani shafi'un mushaffa hamilun, yana mai jayayya, musaddaq kuma mai gaskiya. Duk wanda ya kaddama Qur'ani a gaban shi, qadahu ila aljanna, zai ja shi har zuwa aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu, wanda ya jefa Qur'ani bayan shi, dafa'ahu ila an-nar, qafahu ila an-nar, zai jefa ƙiyar shi zuwa wuta. To Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ash-shafa'a al-uzma, wanda yake za a yi fasl qada, za a yi hukunci tsakanin bayi. To amma bayan haka fa, shi wurin hisabin fa, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, aikinka ya tsirar da kai. Shi yasa muka yi kuma mu sake nanata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, man abta'u bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk wanda ya zo tsallake sirat, in aikin shi bai sa ya wuce ba, to nasabin shi ba zai sa ba. Allah shirya da mu. To wannan duka bayan wannan falala da Annabi Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin falalar shi kuma ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad ita ce khairu umma ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma da kuke gani, amma sai ta cika sifofi, sai ta cika sifofi. Wannan kuna umarni da ma'ruf, kuna hani daga munkar, kuma kuna imani da Allah. In ya zama ba ma yin wayannan, domin duk haɗe suke, in akwai imani to za ka ga amru bil ma'ruf. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, fa in lam yastati' fa bi lisani, fa in lam yastati' fa bi, wa dhalika ad'afu al iman. In akwai imani, ba ya za a ga muna ganin munkar yana yaɗuwa mun shewa mun shiru, la, ba imani ya zauna ba. Shi yasa nake mamaki ɗazu nake kallon wasu mutane yana wani magana, yana wani kai, la ilaha illallah. Imanin mutane daga inkarin munkar zaka gane. Kada wani ya ruɗe ka, malami ko balarabe jan fata da wani abubuwa, kar su ruɗa ku. Ku duba kaifa yunkirul munkar. In bai yi inkarin munkar, yana ɓoye shi a zuciya, eh, yana da imani, amma zalika ad'aful mai. Amma ku sai ku zo ku maida muna su su ne kamar waliyai.
Wannan imanin shi da'if. Man la ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar imanuhu me da'if, bai da ƙarfi, bai da ƙarfin imani kuma da su wani waliyi. Shi yasa yau in ka ce in kaga ana munkar a ƙasashe, ƙasa kamar Saudi Arabia, malaman Saudi Arabia masu imani, imani mai sun ya batse, to suna kulle. Su ne wanda suke mai kulle don me? Don sun yi inkarin munkar. Ana so a mai da gari garin arna, waƙe-waƙe kaza da abubuwa. Suka ce a mu ba abin da muka gada ba, ba shine annabi ai muna wasiya ba, a'a a bari. Wannan ne dalilin an kama su. Kun ga wannan maganan nan da nake yi a cikin ƙasar nan, akwai masu ikirarin wai su addini, wai su salafiya, wai su duk maganan banza ne, ƙarya suke yi. In gaskiya ne ka fito a wa'azinka ka ce abin da Saudiya take yi ba kyau, su bari su ba kulle malamai don suna amra bil ma'ruf, ka ambaci Saudiya, ba zai iya ba, li'anna zalika ad'aful ne. Amma yana nuna wai shi wani imani har yana kafirta wayansu ba sa cikin musulunci, laisu alal manhaj. Kai kana kan manhaj? Haka suke, imanin su haka yake in akwai shi. Domin bai yiwuwa akwai imani amma ba amru bil ma'ruf ba nahyi an baiwa. Wani ya yadda ya ba da rayuwar shi lillah, kamar yadda Sayyid Qutb yayi. Abu mamaki, wa'annan malaman kuma zaka ji suna zagin Sayyid Qutb ikhwani. Abinda Sayyid Qutb yayi har yanzu a wannan karni na malamai ba mu ga malamin da yi shi ba. Malamin da za a ce za a rataye ka sai in ka faɗi wani abu ya ce ban yi ba, a ce za a rataye ka, ce to sai dai ku ɗauki jini na. Wani malami zai iya wannan? Amma sai ka zo kana zagin shi ikhwani. To kai me ka kaddama? Malamai a gabansu suke ganin yadda ake mawalatul kuffar, ake mawalatul kuffar, an jibince su kafiri a gabanmu. Yanzu abin da Gaza ta nuna, muna tsammani muna da rijal, ashe ba mu da rijal. Muna tsammani muna da ulama, ashe ba mu da ulama. Muna tsammani muna da sadiqin, ashe ba mu da sadiqin, ba mu da su. A saka musulmi yan uwanmu, wa yastaghithuna billah, suna neman taimako, agaji. Mata na kuka, akwai wani na sa shi a intanet, mace tana kuka, ya an kashe mata 'ya'yanta ne, tana ya Allah, Allah ka bani hankulin ɗaukan wannan musiba, ya Allah, Allah take roƙo ya bata hankulin ɗaukan musiba, 'ya'yanta biyu an kashe, yana nan ciki. Amma ga su can wani malamai suna cin shinkafa kaza, kuma yi magana kana a nahnu ala din was salafiyya, ai din was salafiyya, haka salaf suke. Ya zama ba iya faɗan gaskiya, ya zama sarakuna sun danne ku, ba ku iya magana. Ko kuka ji ana maganar demokratiyya, kun ga can mulukiya ake yi, sarki abin da ya ce ya yanke ko mu nan me muke yi a nan? Demokratiyya. To a khaffu dararain, kun san me a khaffu dararain? Wato abin da ya fi sauƙi. Misali ga taba, me sunan taba? Taba ma ta ɓace a ƙasar ko? Wani sunan taba nake son sani.
Akwai taba sigari.
A'a, sunan
Akwai wiwi.
To taba sigari.
Yawa.
Ga wiwi ko? Taba sigari ga wiwi. Dukkan su hayaki ne. Amma cikin biyun nan wane ne ya fi sauƙi?
Sigari.
Sigari ta fi ko? To haka demokrasi yake da sauran tsarurrukan nan da suke ciki. Demokrasin nan ya fi mulukiya. Domin alalakal a demokrasi wa'annan malaman da mulukiya ke kullewa, malakiya ke kullewa, inda demokrasi ne irin nan kasan sai su faɗi gaskiyarsu kuma su tsira wurin Allah, sun riga sun isar da me? Sun isar da sako. Amma can fa tuni za a fille kanka. Saboda haka kan sake jin wani ya zo wai shi salafi yana kokonto, yana cewa demokrasi kufur. Demokrasi in kana kufura, me to malakiya fa me shi? Malakiyan da ke hana ayi wa'azi ko aiki mulkin soja midaniya.
Wannan akhafu darare shi ya ba mu iko, alhamdulillah, mun gode Allah da wannan ni'ima da ka ba mu, mu faɗi abin da za mu iya faɗa, ya Allah, sauran kuma Allah ka gafarta mana. Allah shirya da mu. Saboda haka khairu ummatin ukhrijat lin-nas, wallahi in ba mu umarni da ma'ruf wan nahyi anil munkar ba khairu umma ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan. Saboda haka in al'umma shi tafi alheri, to annabinta yafi komai alheri. Fa huwa khairul bashariyya, yafi kowa alheri, domin komanda imam na al'umma da tafi alheri shine kuma kwamandan da yafi kowa alheri, domin imam ɗin mutane ya fi su alheri. Duk da haka ita shi addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya zo ya ce la tufaddilu bainal anbiya, akul kada ku fifita ni tsakanin annabawa. Muttafaqun alaihi. Manzo Allah ya ce la yanbaghi li 'abdin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta. Baya halatta ga wani bawa, bawan Allah ya ce shi annabi ya fi Yunus ibn Matta. Domin Yunus ibn Matta shine annabin da aka aika wa zahaba maghariban, ya fita ya tafi mutane har abu nan hut, kifi ya cinye shi. Kada wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wancan falala. Kada ku ce haka, kada ku ce ba addini ba ne, ba ibada ba ne, an hana. Ba wai kuma kawai ina karanta ma hadisi ba ne, kuma haka sunna ta zo. Duk sahabi, duka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun ruwaita abu zai su ce wa qala annabi wa ra'aytu rasul, haka suke cewa. Ba su ce wa qala sayyidina, san ba su karawa dan ya hana su maganan sayyid. Ba su ce wa qala ashraful anbiya, la, ya hana su. A riwayance, a aikace, sunnaci haka ya faru. To yaushe mutane suka canja suna tsammani za su kusanta da Allah da abin da shi annabi ya hana? Ba a kusantan Allah da abin da shari'a ta hana. Ba ana cewa ba gaskiya ba ne, a huwa afdalus sahaba, afdalul anbiya wa huwa duka wa min al muqarrabin, amma an hana bauta da shi. Saboda haka in kana salati kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, haka nan ba za ka ce Allahumma salli ala sayyidina ba. Wannan kalimar sayyidina nan da ka kara ɗin nan kana sako, domin annabi ya hana. Domin an tambaye shi anta sayyiduna, ya ce Allahu huwa sayyid, Allahu huwa sayyid. Ashe har in ka kai ma annabi maganan sayyid, domin shi yana da daraja a cikin mutane ɗaukaka, ashe kenan kana so ka kusan haɗa shi da wa? Sai ce a'a, ku hana. Kuma suka hannu duka sahabban manzon Allah sun hannu, ba sa cewa annabi sayyid, ba sa ce mishi sayyid. Saboda haka mai ce mai sayyid ya bari. Shi yasa kun ga abin da aka rawaito da sayyid, kun san cewa daga nan ma za ka san ƙarya ne. Allah ba zai awa sabo ba. Allahu samad, Allah shine Allahu sayyid. Ba a salati da sayyid, an hana, shari'a ta hana. Kuma abin da shari'a ta hana ba kamar ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulun zurna. Ra'ina ma'anar shi jira mu jira mu fahimta. Ra'ina larabci ne fusha mai kyau, amma yana da wani ma'ana, mummunan ma'ana. Aka ce kakku ce ra'ina wa qulun zurna, ka jira mu, kakka ce ra'ina. To yau bai halatta kai amfani da ra'ina. To tunda annabi ya hana sayyid, ya hana, tana da ma'ana biyu, tana da ma'ana shugaba, tana da ma'ana kuma Allah sayyid alladhi yu'tamad alaihi. Ma'anar shi biyu, kamar ra'ina ma'anar shi biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, wannan ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Bai halatta ka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sauran mutane fa, a'a, ai ba lips, ba maganan shubha, ba maganan shubha a sauran mutane. In ka ce wannan sayyidul ansar, sayyidul muhajirin, sayyidul kaza, sayyidul kaza, nan ba shubha. Ina fata kun fahimta. To wa qul rabbi.
وقل رب أدخلني
To sai Allah ya ce mishi kuma bayan kayi sallah kuma kayi tahajjud, wa qul, ga addu'a da zaka yi. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ay mudkhalan mardiyan la ara fihi ma akrah, aw mawdi'a dukhulin mardi indaka, fa adkhalahu Allahu al-madina lama hajara. Ka kai ka addu'a, qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ya Allah ka shigar da ni mashiga almardiya wadda yake yardaddiya, ba zan ga abin da nake kyama a cikin wannan ba, ko wuri mashiga mardi inda ka wanda ke yaddadde ne a wurinka. Da wannan addu'a sai Allah ya saka annabi ya yi hijira ya koma Madina, shine mudkhala sidqin. Madina ta zama mudkhala sidqin. Wa akhrijni, kuma ka fitar da ni makhraja sidqin, mafita wadda ke da gaskiya, ikhrajan laltifata bi qalbi ko bi qalbi ilaiha, in fita fitan da ke ba zan juya da zuciyata zuwa gare ta, shine Makka. Waj'al li min ladunka sultanan, kuma ka bani wani ƙarfi daga gare ka, nasiran, mai taimako na, quwwatan surini, wato ka bani kuwa da za ta make ni, biha ala adaika, akan wato makiyanka. Kun ga kenan Madina ita ce mudkhala sidiqin, Makka ita ce makharaj sidqin. Mukhraj sidqin Madina. Allah ya fitar da shi daga Makka ya kai shi Madina don hikima. Madina a Makka ita ce ahabbul bilad ila Allah, Makka ita ce Allah ya fi so. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ya fitar da shi daga Makka, yana son Makka, nan aka haife shi, nan ne garin su. Aka mai da shi mudkhala sidqin, wani wuri kuma na wuri yaddade yaddade gare shi kuma yaddade ga Allah, ita ce Madina. To zuwan annabi Madina sallallahu alaihi wasallam kuma da ya ce waj'alli min ladunka sultanan nasira, ka bani daga wurinka wani ƙarfi nasir wanda ake bashi nasara. Nan Madina ya samu musulmai suna ta zuwa daga duka, daga Quraysh ne, daga Larabawa, Arab ne, daga kowa aka taru a Madina, sai zama ma'askar, sai zama cantonment, sai zama wurin dakaru. Gata da dabino, gata da wuri yadda da dawaki da raƙumma za su samu walwala, ba irin Makka ba cikin duwatsu. Ga sarari fili, sannan kuma Allah ya mata ganuwa, ganuwar dutse, dutse ya kare Madina, sai wani wuri kawai nan ne kuma aka zo aka yi handak, da aka yaƙin handak. Wannan duwatsun sun kare ta daga a kawo Madina hari daga waje, sai ta wani, sai ta fuskanta. Saboda haka Allah ya rage maka yaƙi, in za a kawo muku hari, in kun fuskanci inda yake za a shigo muku, ana kiran shi thugur, to insha Allah maki ba zai. To abin da addu'an nan ta yi, Allah ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nasara. Har yau Madinan nan ita ce kuma tsiranmu daga duka wannan hayaniya da kake ji. In hayaniya ta yi yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin cikin wayansu sahabbai su fita daga Madina, ya ce da sun san abin da Madina take ta fi musu alheri da su fita gare ta. Wannan ishara ne daga Ali bin Abi Talib da yana aka naɗa shi khalifa, da wanda suka bi shi sai suka fita yaƙin Talha da Zubair, suka je Basra aka gwabza, sannan kuma za su yi Sham su yaƙi Muawiya, yan Khawarij suka kashe shi, Alhassan aka ɗora shi, sai Muawiya mubaya'a, sai Muawiya yana gwamna a Sham, tunda can ne ya fi amincewa, nan dukiya take, nan a Arab suke. Shi kuma Bani Umayya su ne Larabawa ke jin maganarsu, domin yanzu addini ba shi ke jan mutane ba. Me yake jan mutane? Asabiya. Eh to ba za a ce kabilanci ba, asabiya take jan mutane. Saboda ka Bani Umayya sun fi yawa, kuma mayaka ne, kuma suna da dukiya. To kaga dole ya zauna Dimashq, nan ne headquarter. Shi yasa an fita, ba ya fito daga Madina ba ne, shi mulkin ya zo mishi yana Sham. Sannan kuma Allah ya haka ne domin yanzu yaƙi za a yi da Furs, kuma yaƙi za a yi da Romawa, daga Madina zai nisa kula da sojoji.
Kuma Bani Umayya sun isar da saƙon, domin sun kai musulunci har Spain, sun kai musulunci har Afghanistan, sun isar da saƙo. Duk mai zagin su, me ya kaddama, me ya yi? Mai zagin su? Da Bani Abbas suka zo, Bani Abbas babu gari ɗaya da suka ci yaƙi, babu shi. Domin su kuma an ƙare wahala ne, su kuma sun samu kama me sun samu daula, sun samu daula, an riga an shimfiɗa. Kamar yadda aka yi wahala rediyon shiru.
Akaramukallah.
Gware shiru. Kun gane? Wato ina yin haka ne domin in jawo hankalin 'ya'yanmu da ake rudawa. Kana zagin mutumin da ya fi ka, kuma kana fifita wanda shi wancan ya fi shi, kana fifita shi domin wani ƙiyayya da aka shuka a zuciyarka. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. To Allah ya ba su sultan nasir. Bani Umayya sun kai musulunci Andalus, sun kai musulunci Afghanistan. To Bani Abbas ina suka kai? To balle kuma aka zo Bani Fatimiyun da Ubaidiyun da su, ina suka kai musulunci? Wato tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidin, sannan daula ta zo muluk, har ta zo Bani Umayya ta zo, sai tana rauni, tana rauni, har raunin da muka kawo zuwa yau. To shi zaka ga zagin mutanen da suka yi ma musulunci hidima, suka mi musulunci wannan aiki. To yau Madina hayaniya ta yi yawa. Duk mai sauraron malamai, ba wai na Najeriya kaɗai ba, na Najeriya ɗaliban ilimi ne, ɗalabatul ilmi ne. Malamai, hayaniya ta yawa. Ko da kana ji wannan na Masir ne, wannan na Sham ne, hayaniyan mutane a duniya ta yi yawa. Ina ne mafita? Madinan nan, Madina. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Falaula nafara, la nafara. Wannan aya ta sauko a Madina, cewa me yasa wasu ba za su tsaya ba su koyi addini a Madina? Shine la nafara. Kuma tana da ma'ana, falaula nafara, me yasa ba za su fitan ba? Ashe wanda yake bayi Madina ko Makka ko wani abu, ya fita ya je Madina, nan ne darul hijra, darul fiqh, darul sunna, ya koyo. Shine mawaki ke cewa ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu diza 'an al-haqqi kharija, khudhum Ubaidullah wa Urwatu Qasim Sa'id Sulaiman wa Abubakar kharija. Wayannan fuqaha as-sab'a, dama Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin Annabi, duk sahabin da bai bi Annabi ba, wanda bai da uzuri daga wanzo, ya ƙi bin shi jihadi, wannan an ɗauke shi munafiki kawai.
Amin.
Duk sahabin da bai fita ba, an ɗauke shi munafiki, sai mai uzuri. To amma da Umar ya zo ya ce a wayannan sahabai su ke da ilimin musulunci, kuma gashi a Arab sun shigo musulunci, ga tabi'in sun shigo musulunci, ba zan tura su ba. Ba wai don ba mu son shahada ba, domin tsare ilimi ya fi shahada. Tsare ilimi ya fi shahada. Saboda ka wayannan manyan sahabai, Ali bin Abi Talib, Abu Huraira, Abu Ayyub al-Ansari, wayannan duka, Ibn Abdullahi bin Umar da sauransu, duka sahabai sai ya hana su fita jihadi. Ku tsaya Madina, in wani qadiyya ta zo sai mu shawara, kuma ku koyar. Shi yasa wayannan fuqaha sab'a, Ubaidullah bin Abdullah bin Utba, Urwa bin Zubair, Al-Qasim bin Muhammad, wannan bin Muhammad bin Abubakar Siddiq, wa Sa'id bin Musayyib, wa Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar ɗin nan shi kadai ne aka ce ba dan sahabi ba. Wa Abubakar bin Abdurrahman bin Harith bin Hashim, wa Kharija bin Zaid bin Thabit. Duk yayin sahabai suka tsaya suka yi gogo a fiqhin Madina, suka koshi da ilimi da fiqihu a Madina. To yau kai mun ce ka zo ka bi mazhab Imam Malik, domin mazhab ne ya ɗauko daga fuqaha saba. Fuqaha saba ƴaƴan sahabbai ne, su ma sun ɗauko daga uwayensu fuqaha, su kuma sun ɗauko daga manzon Allah a cikin headquarter musulunci da Allah ya tsare daga Dajjal. Shine silsilan ilimin. Kace a'a, wai kai kana mun rigima. To ilimin wa zaka ɗauko? In Ahmad ne, Ahmad a Baghdad yake. In Shafi'i, Shafi'i daga Makka yake, ya zo ya bi ta Madina, ya je Baghdad, ya koma Alqahira.
To nawa za ka ɗauka ka bar na Madina? In ka ce Bukhari, Bukhari al-Nisaburi shi ya zo ya tattara hadisai ne, iya wani abin da ya sahihi, ba fiqihu ba ne, domin fiqihu furu' ne, fiqihu furu' ne. Man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafa zakarin shi me?
Alwala.
To ya ma mata tana ma ɗan jaririn ta wanka, sai ta shafa zakarin shi, tana da alwala. Akwai alwala ko akwai alwala ko babu? Wato abin da nake so in ce, ba za ka ga wannan hadisi ba an ruwaito, domin ina jin mamaki wani sai ya ce a'a, babu wannan hukunci, lesh wai ka nuna mun aya ko hadisi. Kai, fiqihu rabin shi babu aya ba hadisi, amma kuma ana istinbadi daga aya da hadisi. Kun fahimta? Wanda ya wannan magana ma iyakan ya nuna jahilci kenan. Aqallu sadaq, yanzu wani abu yake wuya, aqallu sadaq, babu mafi ƙarancin sadaq, babu mafi ne, babu aya, babu qur'ani. A'a, babu aya, babu qur'ani. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Nihla ne kyauta dukiya, kyauta dukiya shine Malik suka ce to menene mafi ƙarancin abu da za a yanke hannun barawo? Shine dukiya. Mafi karanci ka ba mace sadakinta nihla, ka ba ta shi mai ruba dinar. Nan ne hukuncin ya fito. Wannan hukuncin malaman Madina fa suka fito da shi. Wai gashi wani yanzu wai zai ce a'a, babu aya, babu qur'ani. Kamar ya san qur'anin, kamar ya san aya. Qur'anin ma bai sani ba, sai zai ka haddace masalul ladina humilut tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Dukan su jakuna ne kawai riƙe da littattafai. Ya ɗauki littattafai amma wai da ya ji qur'ani wai shikenan zai zo ya mutane barazana. Madina, Madina nan ne garin ilimi, nan ne garin sunna. Umar bin Khattab wata rana ya tashi ya je haji, khalifa, kuma ya ga alamun ajalin shi ya zo. Umar da suka je wurin jifan dutse, jifan shaidan, sai wani daga can ya jeho dutse sai ya samu Umar a goshi. Umar sai yana ji wani abu ne zai same shi, yana ganin ƙarshen shi ya zo. Shi ne ke ce bari zai tsaya a Arafa, zai yi bayani yadda za a yi shugabanci a musulunci. Abin da ya samu na Abubakar kuskure ne, amma Allah ya kare su daga wannan kuskure. Falta yani kamar habo, abu ne ya zo ba da tadbiri ba, amma Allah ya kare su don ya fada akan wanda ya kamata ya fada kai. So ba yi rikici ba, amma amurhum shura, komai shura ake yi. Shi yasa nake mamakin mutane, muna zaune lafiya suna so su kawo muna fitina da balbala. Mu addini muke bi, sunna. Umar bin Khattab ya gaya wa Abdurrahman bin Auf, yana daga cikin manya-manyan sahabai da Umar ke girmamawa. An ce cikin sahabai shine ya kaddama ma Bilal diyar shi, zo ka aura. Ka san yadda Qurashi yake ji da kanshi, ka san imani ya dahu, ya dahu, ya dahu a jikin shi. Ji wannan Abu Zar al-Ghifari yake cewa Ibnu yake cewa Bilal dan ummatu sauda ko annabi yake cewa innaka imru'un fika jahiliya, innaka imru'un fika me jahiliya. Amma wancan yana so Umar ya yarda da shi. Da aka caka mai wuka sallan asuba, da cikin duhu duhu suke yi, sai ya tambaya Abdurrahman na nan? Aka ce eh, yana nan bayan shi. Shi ya ci gaba da wannan sallah. Ashahid, Umar bin Khattab da yake so yi maganan yadda za a yinka zaɓen khalifa da shura, sai kawai Abdurrahman ya ce kai, akwai ghawgha minan nas. A wannan lokacin fa, lokacin Umar, daga sahabi sai tabi'i, ya ce ghawgha wa ru'a minan nas. In kai wannan magana za a ɗauki maganan ka a juya ta. Wannan abu yana cikin Bukhari da Muslim, kada wa yan Qur'ani da hadis kawai su ce wai yana kirkiro. Yana cikin Bukhari da su. In kai wannan maganan za a ɗauke ta a juya ta a jefa ta inda ba take ba. Amma ka bari ka je Darul Hijira, Darus Sunna wal Fiqh, kai wannan magana za a fahimce ka. Shi yasa don Allah wani lokaci ina magana nan kar ku damu in na nesa ba su fahimta ba, domin ku da ku ne kullum muke karatu, ko ba haka ba? So in na wata magana nan take ku kun naɗe ta, amma wani ta can nesa sai zama mishi musiba. Ta zama mishi musiba.
Saboda haka dai a taƙaice, Madina mudkhala sidqin, nan ne kaɗai zai warware muna rikicin da muke da malamai. Kullum ka tambaya, maza qala fuqaha Madina? In wannan tambaya kace ka huta da rudani. Kuma na ji Saudi Arabia tana ƙoƙarin yanzu ta yi wani abu, wai hadisai sun yi yawa, mutane na kawo rikici, tana so a yi garan bawul, a yi tankaɗe da rairaya na hadisai. Sai mu ce ma Saudi Arabia, an riga an yi a Madina, kawai ku bi Malikiya, an huta. Saboda haka mu tsaya kan wannan mazhab, mu koyar da shi, mu ƙarfafa shi, mu inganta shi. Kuma ina kiran ɗalibai, 'yan uwana ɗalibai, har da ni ɗalibi, mu tsaya kan wannan mazhab. Ba mu isa mu ƙirƙiro wani mazhab ba, ba mu isa mu naƙada wani mazhab ba. Mu tsaya akan mazhab ɗin da kowa ya yarda da shi. Kuma wannan mazhab zai kawo mu kusa, shi zai kawo mu kusa. Dan Izala ne, dan ɗariƙa ne, dan wane ne, shi zai kawo mu kusa. Sannan wayanda suka ɗauki Shi'anci ma, domin duk ai abin da suka karanta kenan, sai mu dawo mu ce, yaushe ka bar karatun gidanka ka je ka samu mage, tsintaccen mage, tsintaccen mage da nan za ta gudu ko? Shi ne kuka tashi da shi, duk da su muka tashi, duk abin da muka karanta tare kenan. Yaushe za ka bar shi ka je ka nemo abu a can a daji, a kan tsakan hanya, tsakar rana? Saboda haka mu yi ma kanmu wa'azi, mu dawo mu riƙe mazhab na Imam Malik. Mazhab shi ma ba nashi ba ne, mazhab ɗin fuqaha al-Madina su ma da ba nasu ba ne, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Akramakallahu. An samu shi Malikiya ɗin nan yana cikin Nigerian Constitution, cewa Constitution shi ya tabbatar da shi a yana cikin Constitution.
Wato abin da General yake cewa,
ya riga ya shiga Constitution.
Cewa hukunci da mazhab na Malik shine ma cikin Constitution na Najeriya. Saboda haka malamai, ku koyi wannan mazhab ɗin don ku zama alƙalai na kirki, kuma ku zama kuma daina musu akan abin da ba a musu akan shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana so a canja Constitution. To don Allah mu yi tsayuwa, tsayuwan daka, kada a canja muna, a kawo muna, a buɗe muna wannan mazhab. Domin mun ga abin ya faru a Misra, suka buɗe, wai su ba sa bin wani mazhab, wai za su ɗauka nan, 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 nan. To gashi na yanzu la Islam ɗin duk ma ba wani mazhab da suke bi, sai kawai son zuciya da kuma fatawa da take zuwa daga Pentagon. Allah tsare mu.
Amin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رحمه الله تعالى, Modibbo binduɗo nde deftere Al-Ahdari o wi'i, wa yajibu alayhi, laatake to neɗɗo, hifzu jami'i jawarihi, o reena fuu gaɓɓaaji makko, mastaɗa'a, baawal makko. Wa an yuhibba lillahi, to o yiɗay neɗɗo, o yiɗa neɗɗo gin ceniiɗo. Ta yi'i neɗɗo e ɗon yiɗi ceniiɗo, to ngiɗaa mo. Ta yi'i mo yiɗaa ceniiɗo, ta yiɗu mo. Wa yabgada lahu, kuma o monnana neɗɗo ga o monnani ceniiɗo, ko o salake o tokka diina ceniiɗo. Wa yarda lahu, ta jaɓay e neɗɗo, njaɓaa mo gin ceniiɗo. Wa yagdaba lahu, kuma monna gi in monna, gi in memi diina ceniiɗo, ko ga neɗɗo luuti diina ceniiɗo. Wa ya'mura bil ma'rufi, kullum ngaɗa ko umruki ko laaɓi. Wa yanha anil munkari, kaɗa dow ko wooɗaa. Ya'ani ko modibbo watta nufi annahu yajibu alal muslimi, ɗum laatake to dow neɗɗo juulɗo an yahfaza, o reena jami'a jawarihi, fuu gaɓɓaaji makko, an jami'il mukhalafati, fuu dow ko saɓani shari'a diina Islama, wal ma'asi, e ko laati ɗum laaɓa to ceniiɗo. Wa yasta'milaha, o huutira gaɓɓaaji makko fi ɗa'atin, dow tokkuko ceniiɗo, bi qadaril imkani, no ɗum waɗanto mo, wal istiɗa'ati, o tokka fuu ko ceniiɗo umri, fuu ko lilaaɗo waddi. Wa hiya lisanu, gaɓaaji maaɗa, ɗemngal maaɗa ndeenaangal. Wal aynani, gite maaɗa ndeenaaɗe, taa raaru ko ceniiɗo harminanma. Wal uznani, noppi maaɗa, taa yahu a hettindo ko ceniiɗo haɗi kettindoɗaa ɗum. Taa nanu ko ceniiɗo yiɗaa nana. Wal yadani, juuɗe maaɗa ndeenaaɗe, Ta njaha gujja, ta fi goɗɗo, ta fe'u goɗɗo, ta waru goɗɗo. War rijlani, kosɗe maaɗa, ta hoccu kosngal maaɗa njaaɓa njaha to ceniiɗo yiɗa njaha. Wal badani, reedu maaɗa ndeenandu dow ko ceniiɗo harmini. Wal farju, yeeso maaɗa, ndeena yeeso maaɗa, ta ya pukkotoɗa e goɗɗo debbo, sey mo njoɓanɗa sadaki ko bo maccuɗo maaɗa, to jooni ma maccuɓe ngala. Li annaha wada'i'un lillahi indahu. Gen gite maaɗa, e noppi maaɗa, e juuɗe maaɗa, e kosɗe maaɗa, in ndesa ceniiɗo rokkuma, in ndesa o rokkuma. Wa huwa mas'ulun an jami'i a'maliha, fuu ko kuuduɗa e gite maaɗa, ndarɗa ko ceniiɗo yiɗa, juuɗe maaɗa memɗa ko ceniiɗo haɗi, kosɗe maaɗa njaaɗa to ceniiɗo haɗi, noppi maaɗa kettiniɗa ko in yiɗa kettinanoɗa ɗum, wa harakatiha, e sonyo maaɗa, wa sakanatiha, e de'utuki maaɗa, ɗum fuu ceniiɗo no ƴamete nyande jaango. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, inna sam'a, noppi maaɗa, wal basara, e gite maaɗa, wal fu'ada, ɓernde maaɗa, kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Nyande jaango a daroto yeeso ceniiɗo, sey to o ƴamima dow ko nanɗa e noppi maaɗa, boɗɗum ko ɗum wooɗa, gite maaɗa ko ngiiɗa, ɗum wooɗi ko ɗum wooɗa, ɓernde maaɗa, e nonnon noppi maaɗa fuu, sey to ceniiɗo ƴamima, kuma sey to waɗanima kiita dow majjum. Wa ja'a fil hadis, wari nder haala lilaaɗo, annahu alayhi salatu wassalam qala, kutiba, e windi, ala ibnu Adam, dow maccuɗo ɓiɗɗo Adam, nasibahu, geɗal makko, mina zina, dow jeenuki, fa huwa mudriku zalika la mahalata. Ko moye sey to hewti ɗum, wala wurtorde. To Malam Muhammadu Nasiru memi yam haa mi daro ɗo, sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango ko mbiyete. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammadu Nasiru.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Wannan ƙasa da muke ciki, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Akwai ɗan uwanmu Muhammad Abubakar Kankiya, wanda ba shi da lafiya, har yanzu yana nan a kwance a asibiti. Muna fata Allah ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Akwai Malam Ibrahim Sha'ibu, shi ma har yanzu ba lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah, muna roƙonka duk wanda suke cikin hali na takura, hali na ƙaƙa na kayi, Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka warware musu lamarinsu.
Amin.
Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.